Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na daga nan AMB Hausa TV, wanda ni Muhammad Idris Kumo zan karanto muku bayanai akan wani cuta da muka ɗauko. A yau za ku ji mu ne da bayanai akan cutar malaria. Malaria dai cuta ce wadda ta addabi duniya, musamman a ɓangarenmu na Afirka. Duk da cewa ana iya kare kai da waraka, amma har yanzu cutar malaria tana kisa a duniya. Alamomin cutar malaria sun hada da zafin jiki, ciwon gaɓoɓi da kasala, wani lokaci hada zazzaɓi mai tsanani. Ƙwayar cutar malaria na macen sauro ne yake haifar da cutar, wanda ake kiran shi female anopheles mosquito. Akwai ƙwayoyin halittun da suke haifar da malaria irin su plasmodium, wanda kashi huɗu ne muke da su a ɓangaren malaria. Sun hada da Plasmodium ovale da Plasmodium vivax da Plasmodium malariae da kuma Plasmodium falciparum. A yawanci a Afirka Plasmodium falciparum shi ya fi damunmu. Sannan ƙwayar cutar malaria tana da illa ga yara ƙanana da kuma mata masu juna biyu, wani lokaci har da wanda garkuwan jikinsu ba shi da ƙarfi. So shan magani akan lokaci yana iya ba da taimako babba wajen ganin an daƙile ita ƙwayar cutar malaria. Kuma ita wannan cuta ta malaria ana iya gane ta ne a ƙasa da minti 30. Sannan daga kwana 10 zuwa kwana 15 cutan zai iya bayyana a jikin mutum, wanda za ka ga mutum yana fama da zafin jiki, ciwon kai da zazzaɓi mai tsanani, wani lokaci har da amai da ciwon ciki. So wannan cuta ta fi wa yara ƙanana da mata masu ciki illa, shi yasa muka ɗauko ta mu zo mu yi muku bayani a kanta, mu wayar muku da kai. A female anopheles mosquito tana shan jini ne a jikin ɗan adam a mazaunin abinci. A lokacin da ta ɗauki jini take ajiye wannan ƙwaya wanda yake shiga cikin jininmu ya je ya life cycle a hanta, daga baya zai fito neman abinci a jikinmu, wanda ba shi da abinci a jikinmu sai jini, wannan ƙwayar cuta. So a wannan lokacin ne ake samun matsaloli a jikin ɗan adam. So yana da kyau mu kiyaye kanmu daga kamuwa daga cutar malaria, wanda ana bin hanyoyi kamar su tsaftace muhalli da kuma kwana a cikin gidan sauro, wato mosquito net. Sannan ana iya amfani da magungunan feshi wanda aka yarda da ingancinsu wajen ganin cewa an yi feshi saboda a rage yaduwar cutar malaria. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, gano cutar akan lokaci da shan magani na iya magance barazanar da cutar ke haifarwa. Kuna kallon wannan shiri ne daga AMB Hausa TV. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Barkanmu da dawowa. A malaria idan ba a soma shan magani a kan lokaci ba, a ƙasa da awa 24, wani lokaci takan yi ƙamari ta yi wa mutum illa, wani lokaci ma har ta kai ga kisa. Ana iya kare kai daga malaria ta hanyar shan magunguna wanda ake kira anti-malaria, musamman ga matafiya ko yara ko kuma mata masu juna biyu. Wannan shine takaitaccen bayani akan malaria. Abun da ya sa muka kawo saboda malaria cuta ne wanda yake illa ga mutane, daga yara ƙanana, manya, har ma mata masu ciki, wanda ya fi yi wa mata Da yara ƙanana illa akan kowa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau wanda muka yi bayani akan malaria. Sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Daga nan AMB Hausa TV.